Anil bawl. Annabi ya ce ku tsarkaka daga hitsari, fa inna amata azabil qabri minhu. Annabi ya ce domin abin da ya hada azabar kabari daga hitsari ne. Galiban azabar da ake mutane a cikin kabari sababin ta hitsari. Mutum ya te bai gama hitsarin ba, kawai ya zuba ruwa, ya tashi hitsarin ya yi ya dawo. Wani kuma saboda karatun shedan yana yin hitsari sai ya tuha miyau ga hannun shi, sai ya shafa, wa shi kenan ya yi ya yi tsarki ko? Shi kuma wani yana gama hitsari sai ya tega gina, shi kenan ya yi wa ya yi tsarki, kawai sai ya huce washi. Wani komi ma bai yi, yana gama hitsarin nan shi dai ya gama mi hitsari, tashi kawai zai ya ja wando ne ya wuce, kuma sunan shi musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗa inda wasu kaburburra, sai annabi ya ce innahuma la yu'azzaban, ana nan ana musu azaba. Annabi ya ce ba ana musu azaba ne saboda wani babban lehi, amma ga idanun mutane, amma wajen Allah babban lehi ne. Daga ciki sai annabi ya ambaci cewa ɗayansu la yastatiru min al-bawl, baya sutarce kan shi daga hitsari ko kuma baya tsarkakuwa daga mi, daga hitsari. Game da wuri kuma, hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, wani balaraben kawai ya zo, kawai sai ya samu wani gehe cikin masallaci sai ya yi hitsari. Bayan ya yi hitsari, har sahabbai sun yi niyyar kawai su sa shi su hana kai cikin hitsarin nan, sai annabi ya ce ku ƙyale shi. Sai da ya gama hitsarin shi, annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawan da'awa ya ce su ƙyale shi. Sai da suka kare, sai annabi ya ce a ɗauko wa saki na ruwa, a ciko da ruwa. Annabi ya ce a zuba wurin. Kenan ya nuna da za a yi tsari ga wuri an kasa ruwa sun yayi ya tsarkaka. Sai annabi ya ce domin an turo ku ne ku sauƙaƙa ba ku tsananta ba. Da sun nanaka cikin hitsarin nan ba maganar musulunci ba ce, duk da ba su nanaka shi ba, tsawa ɗaya suka yi mishi, annabi ya hana. Bayan an ƙara duk abin da ake yi, sai da ya addu'a, ya ce ya Allah ya gafarta min ni da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma bayan mu Allah ga yahi ma kowa. Ƙawanci ne ko? Wai bayan su ga a yahi ma kowa saboda sun yi mai tsawa. To ka auna yanzu don Allah a ce muna cikin nan masallaci, kawai sai wani ya tawo ƙauyanci ya ɗauko shi, kawai sai ya tona gehe ya fara zara da hitsari. Don Allah me za mu yi mai? Na annabi za mu yi mai ko bugu ne za mu yi? Kaga ba mu bi karantarwa annabi ba. An gane ku? Yanzu da an haƙyale shi, yanzu wurin nan da ya hitsari ɗaya mi ya ɓaci, amma da an yi mai tsawa ya zabura, to ba wurin ɗaya zai mi ba, zai ɓacewa ba. Da an lalaka shi a wurin kuma wurin ya ƙara mi, ya ƙara lalacewa. Sannan ya mai tsawa ya zabura ya yanke hitsarin, yana iya kawo mai illa. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a yi a ƙyale shi, sai ya suturce al'aura. Fala tasihu salatu makshufil aura, duk wanda al'aura ce take ga hili to bai da sallah. Mun ji kuma shi al'auran namiji daga.